Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Wike na shirin ƙwace filayen Ganduje, Sule Lamido, Aminu Masari a Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. FCTA ta fitar da sunayen kamfanoni da manyan mutane da abin ya shafa, waɗanda sunayen suka hada da takardun mallakar filaye 1,095 da aka soke saboda rashin biyan kuɗaɗen filaye na doka. Filayen da abin ya shafa suna cikin unguwanni masu tsada da suka hada da Asokoro, Maitama, Garki da Wuse. A cikin sanarwar da hukumar FCTA ta fitar, wacce manyan jami'anta suka sanya wa hannu, ta bayyana cewa za a fara aiwatar da kwacen filaye bayan karewar wa'adin ƙarshe na kwanaki 14 da ya ƙare a ranar 25 ga watan Nuwamba na 2025. Fitattun mutane da aka sanya a jerin: daga cikin mutanen da aka ce filayensu na cikin jerin soke mallakar akwai Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, akwai Donald Dunke, tsohon gwamnan jihar Cross River, akwai Patience Jonathan, tsohuwar uwar gidan tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan, akwai David Mark, tsohon shugaban majalisar dattawa kuma shugaban jam'iyyar ADC na yanzu, akwai Ayiwola Omisore, tsohon mataimakin gwamnan jihar Osun. FCTA ta ce za ta ci gaba da ɗaukar matakai na shari'a da na gudanarwa domin tabbatar da cewa an aiwatar da wannan hukunci kamar yadda doka ta tanada. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.